Mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya makara sallar asuba har gari ya waye sosai, shin zai iya yin raka'atan alfajr ko ba su yayi ba?
Eh, sunna idan mutum lokacin sallar asuba ya wuce masa har rana ta fito, gari ya waye rana ta fito, to kafin ya sallar asuba sai ya yi na raka'atayil fajr. In yi raka'atayil fajr sannan kuma sai ya yi sallar asuba. Haka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna. Wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun dawo daga tafiya, suka yi kwanciyar hutu a ƙarshen dare. Aka sanya Bilal ya zamanto ya yi musu gadin hudowa alfijir. Bilal ya sa taguwarsa ya kalli jihar gabas inda alfijir zai fito. Sai bacci ya ɗauke shi. Saboda haka shi da ya zamanto shi ne mai gadi wanda zai tashi mutane, shi kansa bacci ya ɗauke shi. Na haka ba su tashi ba sai zafin rana ne ya tashe su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce, bayan an yi alwala ya ce to ku tashi ku bar wannan wadi wanda shaidan ya zo muku. Suka fita, sannan suka je wani wadin, sannan suka yi raka'atayil fajr, sannan Bilal ya kiran sallah, suka yi raka'atayil fajr, sannan ya yi iqama, suka yi sallar asuba. To nuna wannan ita ce sunna, haka ake so a yi.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.